To baya ga tsangwama da kyama da wariya, wata babbar matsala da matasa wadanni a Najeriya ke fuskanta ita ce na irin kayan da suke sha a duk lokacin da suka zo neman aure saboda irin gajartar su.
Mu wadanni a Najeriya gaskiya muna shan ƙalubale da yawa, muna fuskantar ƙalubale ba ƙarami ba. Tsangwama da ƙyama da wani waye ga sunan dai da sauransu. Hatta ma irin in ka zo neman aure gashi za ka ga kun zo kuna soyayya da yarinya, amma da ka zo ka nuna aurenta kake so, sai ga abubuwa sun canja. Bayan ka zo ka ɗauki yarinya gaba ɗaya ka sa a zuciyarka, sai ga labari ya canja, ana ya za ki yi ki baiwa wada yarki, ko kuma ita ta ce ba za ta iya auren wada ba, amma kuma suna son abin hannun mutum.
A cewar su dai duk da kayan da suke sha wajen neman aure, babu wani dogon da ya fi su iya soyayya, domin sun fi kowa iya kulawa da mata.
Duk wani kila abin da wani dogon ma bai nema ba, kai za ka yi ƙoƙari ka nema. Amma nan sai ga ko mace irin ta nuna ma ita ma akwai ma yarinyar ma da za ta nuna ma ina ta yaya za ta yi ta auri wada, yaya za ta yi ta auri wada.
To su ma dai mata masu irin wannan halittar gajartar na fama da ƙarancin mazajen aure, lamarin da ya sanya su su ma yin kira.
Muna samun matsaloli da yawa domin duk wanda ya zo sai ya ce ai kin nakasa, ba ki da tsayi da sauran matsaloli. So ba kowa yake son ya zo ya haɗa alaƙar shi da mu ba. Sannan ko wurin neman aiki za su ga kamar in sun ɗauke ka sun ɗauko ma kansu aiki ne, ba za ka iya aikin da za a baka ba da sauran abubuwa. Kuma lallai yawancin gine-ginen da ke cikin garin nan, gine-ginen ya yi mana tsayi, ba mu iya mu samu daman amfana da kowane da yawancin gine-gine, asibitoci, makarantu, bankuna, har ATM machine. A nan ne wasu suke amfani da wannan daman suke samun daman samun katin ka na cire kuɗi.
Yawancin masu halartar wada a Najeriya na fuskantar ƙalubalen rayuwa daban-daban, lamarin da ke dashe musu ƙwarin gwiwa wajen shiga a dama da su harkokin ci gaban ƙasa.
To ai wadannan nan mutane ne wa dan adam ne, mutum ne, waye shi lillahi wa rasulihi, shi shi Allah ya yi shi. Mun muna na ƙasa da ni na baya da ni da ba su yi aure ba, ina musu fata Allah sa iyaye in aka ce ana son naka kaka zuwa ka ce wai dan wannan wada ne zai aure wannan ma ya san ya kafar waya ce shi kuma wada ne. Kaka duba inda hanyar ta ce tana so a masa fatan alheri, ba abin da wuce fatan alheri.
Zuwa wannan lokaci dai masu halittar wada a Najeriya sun buƙaci ganin an daina toye musu haƙƙi ta kowane irin yanayi a faɗin ƙasar.